Tsarin mulkin ƙasar Gini wanda zai iya ba Mamadi Doumbouya damar tsayawa takarar shugabancin ƙasa a hare-haren su. A Najeriya, 'yan bindiga ɗauke da makai sun kai hari ƙauyen Bakin Bara da ke ƙaramar hukumar Borgu ta inda suka halaka mutum uku tare da jikata wata ƙaramar yarinya. Wasu bayanai sun ce ne inda suka ƙone gidaje tara tare da baburi kafin su koma daji. Yanzu haka dai an tura dakarun soji da jami'an 'yan sanda da kuma mafarauta zuwa yankin, inda yanzu fa wajen lalubo maharan. Har yanzu muna Najeriya kuma kan batun na tsaro, inda dakarun sojin saman ƙasar suka kai yankunan Bula da Banki da ke sassan jihohin Be da labaran rundunar sojin saman ne ya tabbatar da a wata sanarwa da ya fitar jiya Asabar, inda ya ce dakarun sun damar da samaman ne tun a daren Alhamis ɗin da ta gabata bayan samun sayan bayanan tsaro daga jami'an da ke yankin. Ojo da ya ƙara da cewa rundunar haɗin gwiwar ta ƙaddamar da aikin wadda ta ƙaddamar da aikin ta ƙunshi rundunonin leƙen asiri da na binciken ƙwaƙwaf, inda suka yi amfani da jiragen sama marasa matuƙa tare da bin diddigin ayyukan 'yan ta'addan da kuma gano sansanoninsu a arewacin Banki. Faransa ta dakatar da alaƙar tsaro wajen yaƙi da ta'addanci da ke tsakaninta da Mali tare da umartar jami'an diflomasiyar Mali su fice daga ƙasarta bayan kama wani jami'in diflomasiyar Faransa a Bamako da aka yi. A wata sanarwa ko kuma a watan da ya gabata ne hukumomi a Mali da ke yammacin Afirka suka sanar da kama wani Bafaranshe da ake zargi da yin aiki da hukumar leƙen asiri ta Paris tare da zargin yunƙurin kawo hargitsi a ƙasar. A wata majiyar diflomasiyyar Faransa ta shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa tuni Mali ta kori jami'an diflomasiyyar Faransa biyar daga Bamako, kuma a ranar wato Lahadi suka bar aiki. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na RFI. A wannan Lahadi ne ƙasar Gini ke kaɗa ƙuri'ar raba gardama da aka daɗe ana jira kan sabon kundin tsarin mulkin ta, wanda zai iya ba da damar ga jagoran juyin mulki Mamadi Doumbouya ya tsaya takarar shugabancin ƙasar idan ya so. Duk kuwa da alwashin da ya yi cewa ba zai yi hakan ba lokacin da ya karɓi mulkin ƙasar a shekarar 2021. Tuni wa'adin da gwamnatin mulkin sojin ta Gini ta ɗibarwa kanta cewa za ta miƙa mulki ga farar hula ya ƙare a ranar 31 ga Disambar 2024, wadda a halin yanzu ake sa ran gudanar da zaɓen shugabancin ƙasar a watan Disamba mai zuwa. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an samu hauhawar kisan fararen hula a Sudan cikin watanni shidan farkon wannan shekara, saboda ƙaruwar rikicin ƙabilanci, musamman ma a yankin Darfur a yammacin ƙasar. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na RFI. Jami'an lafiya a Gaza sun ce dakarun sojin Isra'ila sun halaka Falasɗinawa 91 a hare-haren su na jiya Asabar, ciki har da iyalan babban likitan nan Dr. Muhammad Abu Salmiya, tare da wasu mutane huɗu da ke cikin babbar mota wadda ke tserewa zuwa arewacin birnin. Kashe-kashen na wannan Asabar ya zo daidai lokacin da sojojin Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare ta sama da ƙasa kan gidajen zama, makarantu da suka zama mafaka, sansanonin 'yan gudun hijira da kuma babbar mota ɗauke da mutanen da ke ƙoƙarin tserewa daga Gaza bisa umarnin sojojin na Isra'ila. A cewar Hamas, sojojin Isra'ila sun kashe jami'an kiwon lafiya 1,700 tare da tsare wasu 400 tun lokacin da aka fara yaƙin Gaza a watan Oktobar 2023. Inda ta yi Allah wadai da harin na jiya, har ma ta bayyana shi a matsayin ta'addancin zub da jini da aka yi wa likitoci don tilasta musu barin birnin. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce lugudan wuta da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami da Rasha ta yi a ƙasarsa cikin dare ya yi sanadiyar mutuwar mutane uku tare da jikkata gwammai da lalata ɗimbin ababen more rayuwa da gine-ginen jama'a. A wata sanarwa da ya wallafa jiya Asabar a shafinsa na Telegram, Zelensky ya ce Rasha ta harba jirage marasa matuƙa kimanin 580 da makamai masu linzami 40 akan ababen more rayuwa da kamfanoni da fararen hula a sassa daban-daban na ƙasar. Kun saurari waɗannan labarai daga sashen Hausa na Arafa, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Muka ɗauko wannan tsarin ba ga limaman Juma'a kaɗai ba ne, gaba ɗaya harka ta wa'azi a wannan jiha muke so mu tsabtace domin a gyara al'amarin masu wa'azi, mu san su, su wane ne masu wa'azin, su wane ne limamanmu, su wane ne jagororinmu addini. Da wannan tsarin da muka zo da shi muna iya gane su, domin an samu da yawa bata gurbi sun ɓoye a cikin harkar wa'azi, su fi shigo jiha su laɓe cikin wa'azi da sabbin aƙidu da abubuwa. Muna fama da harka ta rashin tsaro, to shi yasa muka ce mu fito da wannan tsarin. Na biyu, yawancin wa'azi ma da ake yi an sake samun matsala wajen wa'azi. Malamai sun koma suna ma juna raddi ne, suna faɗa da juna, wannan ya yi magana, wancan ya warware, wancan shi ma ya ce bari shi ma zai rama, shi ma zai sa clip ɗin shi ya yi bidiyo ya watsa yanar gizo, suna shiga mutuncin juna. Maimakon wa'azi ya shiryar da mutane, wa'azi an koma zagin juna ake yi. Wannan kaɗai ma ya isa abun kunya, abinda malamanmu suka shiga yi da juna, shiga cikin mutuncin juna. Muna da cases da yawa a ofis haka. Kwanaki wani ya zo mana da aƙida na Boko Haram, ya kira sunayen malaman ƙasar na duk ya kafirta su. Bai yadda a yi karatun boko ba, bai yadda da certificate ba. Mun zauna da shi a ofis kamar sau biyu. Jami'an tsaro sun san da wannan magana, kuma har yanzu akwai masu ire-iren waɗannan aƙidan suna nan. So saboda haka akwai aƙidoji da yawa da ba mu lamunta da su ba, muna da tsoro a kai, domin lura da abin da ya faru a jihar Borno, wanda duk bala'in ya game ƙasa duka. Aƙidan Muhammadu Yusuf ya shigo da ita, ta wa'azi ya shigo fa. Saboda haka duk yawancin waɗannan abubuwa ɗin masu miyagun aƙidun nan da yanzu ƙasa tana fama da su, daga ta wa'azi suka laɓe. Don haka shi muka ce to domin mu tsira da jihanmu, a tsira da ƙasan nan, shi yasa muka ce to bari mu koma ta wannan layin. Dama wa'azi yana da tsari, duk abin da bai da tsari haka za a samu barna ya shiga ciki. Ƙasashen musulunci da yawa, ƙasar Saudi, ƙasar Misira, ƙasar Sudan da makamantansu, ba ka isa ka fito ka yi wa'azi ba sai gwamnati ta san da kai. Nan Nijar ko masallaci za ka gina, wallahi baka isa ba sai gwamnati ta sani. Saboda haka ba laifi ba ne a tsaftace harka ta addini. Najeriya ce kawai aka yi kuskure, aka yi sake, to saken da aka kuma ta zama mana lalura.
Wato ana iya cewa kun hango wuta ne ko kuma ta ɗan ƙona ku, shi yasa kuka tashi tsaye domin tsabtace harkar baki ɗaya.
Babu shakka dalilin kenan.
To yanzu
wanda zai wa'azi ya ba mu information ɗin shi, bayani game da shi, wane ne shi, shekarunsa nawa. Wani ma ga karatu ba isa wa'azi ba, ga karatu amma bai isa wa'azi ba. Wani daman tashi sanin kowa ne, malamai masu wa'azi daban, limamai daban, masu karantarwa daban. Wani bai shiga layin wani, wani ilimi yake da shi na koyarwa ba iya wa'azi, shi kanshi ya sani. Domin kuma wannan kuma ba laifi ba ne, ba kowa ba ne mai wa'azi. Idan muka duba labarin Annabi Musa, a can da Fir'auna Allah ya ce je ya samu Fir'auna, a lokaci yana ganin kamar anya bai iya aikin na, sai ya roki Allah wasu addu'o'i. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, kan ya shiga cikin wa'azin. Sannan ya sake roƙon Allah, a aikin nan ka bani waje alli waziran min ali, ba ni mataimaki a cikin aikin. Wasu da yawa ba masu wa'azi ba ne, ranka daɗe, amma yanzu an shiga wa'azi, kowa ne mai wa'azi, da mai zagi da mai cin mutunci. Yanzu tsakanin da Allah abin da malamai ke yi, su ɗauko hotunan mutane su maka a fili, su saka a Facebook, su saka a TikTok, suna cin mutuncinsu. A ina aka karanci wannan? A wace hujja ta karantar da haka ta fi sabilillahi?
To Malam Umar, la'akari da girmar jihar Niger.
Kuna da jami'an da za su iya gudanar da wannan aiki a kowane saƙo na jihar?
Muna da ita sosai kuwa. Ai abin da wannan decision ɗin ba ofis kaɗai ba ne. Dama ofis ɗin muna aiki da ƙungiyoyi na addini. Ƙungiyoyin musulunci duk suna da wakilci a ofis ɗin nan. Mai girma gwamnan jihar Niger, Allah ya ƙara masa taimako da kariya, sai da ya ba mu a nan ofis ɗin SSA, muna da SSA sun kai 27, da ɓangaren Kiristoci da ɓangaren Musulmi. SSA kawai sun kai 27. Local government ɗin jihar Niger 25 ne. To kaga ko in kalluwa kowane local government yanzu aka rarraba SSA da sun isa aiki a wurin. Sannan ko ƙungiyoyin nan da Tijaniya da JIBWIS da JIBWIS Kaduna da sauran ƙungiyoyi, kai har da na Yoruba Community CMS da su muka zama, da MSS da su muka zama, da ƙungiyoyin hafizai da su muka zama muka yi wannan decision ɗin. Ƙungiyoyin da suna da wakilci a local government 25 ɗinmu. Kwamiti ɗin za su tantancewa ƙungiyoyin nan ne, kowane ƙungiya tana da memba a cikin kwamiti ɗin. To saboda haka kuma wakilan ƙungiyoyin nan a kowane local, aikin nan mai sauƙi za mu same shi. Don kowane local government akwai ƙungiyoyin, wakilansu su za su aiki. Idan muka ɗauko fom ɗin nan, ƙungiyoyin nan su za mu ba fom ɗin. Sun san masu wa'azinsu, su ba su fom su cika su kawo mana. Sannan a sa ranar in aka duba bayanai da ka zuba a fom ɗin, su ne za ka fuskanci kwamiti ɗin saboda tantancewa. Abu ne mai sauƙi, insha Allah za mu same shi. Ba za mu tambaye ka outside wajen abin da ka ba mu a fom ba.
Na.
Category A, B, C ne za mu yi shi.
La'akari da wannan niyya ko manufa da kuka ɗauko, yaya jama'a musamman su limamai da masu wa'azi suka karɓe shi?
Alhamdulillah, ba mu da matsala da su. Malamai masu wa'azi da limamanmu muna da kyakkyawan alaƙa da su. Especially gwamnatin jihar Niger da ƙungiyoyin addinin musulunci, wallahi ba mu da matsala da juna. Sun san mu ba yanda za mu kawo abin da zai cutar. Idan ka ga wani na tada hayaniya, to yana da matsala. Kila Allah ya fada cikin masu wulaƙanta mutane, cin mutunci mutane da sunan wa'azi. To ire-iren su kan a tsorace suke.
Na'am.
Wanda ke da aƙida da yake ba mu laminta ba, aƙida na cin mutuncin musulmi, kora mutane daga musulunci, kafirta al'umma, cin mutuncin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cin mutuncin sabon annabi. To idan ka daga wani kaga mutum na tada hayaniya, to yana tsoro ne, yana gani da wuya ya sha daga cikin wannan lamarin. Amma in dai aƙidanka aƙida ce amintatta, baka da matsala, kana da karatu da zaka iya defending, menene zaka tada hankali? Ko da maliman aka bayar da form aka tattauna da shi, idan an ga wuraren da yake da ɗan matsaloli na karatu, akwai training da za mu sake organizing, ta wani da za mu sake training ɗinsu. Wannan kafa ce ma ta training ɗin limamai, ta training ɗin masu wa'azi, ta taimaka musu.
So, Malam Faruk, akwai masu ko zargi ko fargaba cewa kada lamarin siyasa ya shiga cikin wannan al'amari na addini.
Na'am. To, alhamdulillah, wannan magana ma da muka faro shi ma gwamna ma bai san da ita ba. Mu ya muka zauna muka dudan ƙararraki da ake kawo mana kwamiti na conflict and management committee, muna da ita a office. To ƙararraki na ire-iren waɗannan malaman sun yi mana yawa. Ba ɗan Sulejan nan kaɗai ba ne, akwai ire-iren su da yawa. To abin ya zo ya yi ma kwamiti ɗin yawa. Shi yasa muka zo muka ce to abin nan gaba ɗaya bari a yi matukan mu ɗauki mataki matukan hanci. Shi ne muka zauna ka da shi a ce to abin zai zo mana sauƙi a haka in aka ce kowa ya zo ya zuba bayanat ɗin shi a form, za mu iya gane waɗanda za mu yi clearing. Maganar siyasa zancen ma gwamnati kwata-kwata ko sukan gwamnati ko menene gwamnati bai ma ba mu ma kawo ta ba cikin tattaunawa ba wallahi.
Ce,
Saboda haka in mutum dan mutum na zargi, ai zargi a musulunci ma ba ya zama wa gaskiya. A bari mu fara aikin mana.
Yawa to a ƙarshe yanzu ƙaddara ɗaukacin limamai da masu wa'azin jihar Niger da wajenta suna sauraron ka, me za ka ce musu a taƙaice?
Na'am. Na'am. Abin da zan ce musu, da limamai da masu wa'azi da ma waɗanda ba su wa'azin, don waɗanda ba su wa'azin ma sun fi shishigi cikin maganar nan. Ni dai da ni da gwamna ba maƙiyanku ba ne. Kwamiti ɗin nan kuma in dai cikin mutum na cikin ƙungiyoyin musulunci na kaga wakilinka ko wakilanku kun gansu cikin tafiyan nan. Saboda haka ku yi mana tunani zaton alkhairi. Mu masu wa'azi ne, da wa'azi aka san mu, shi ya ɗaukaka mu.
Duk wanda ya san ni, suna na ya fara to a ta dalilin wa'azi ne, ɗaukakan mu ta wa'azi ne. Saboda haka wannan al'amarin kowannenmu ku yi mana zaton alheri. Abin da muke fata, tsabtace harkan wa'azi muke son mu yi. Kuma certificate ɗin nan girmamawa ne. Mutum a ce aikin da yake kai na da'awa, gwamnatin jiha ta yi recognizing aikin ka, ta yaba, har ta baka certificate cewa ka cancanta ka je ka yi wa'azi duk kwaroron jiha, wala girmamawa ce. Ba mu da niyan hana kowa wa'azi. Akan wani dalili ina mai wa'azi in hana wa'azi? A takaicen takaitawa, na fi shekara 30 ina wa'azi. Limanci da nake ciki yanzu, idan mun kai Disamba nan na shekara 25 kenan na liman. To yaushe za mu hana limamai hutu ba? Yau za mu hana malamai wa'azi? Ba mu da ni hana kowa wa'azi, amma mabarnata, cin mutunci a cikin wa'azi, suka a cikin wa'azi, kiran sunan mutum a cikin wa'azi kuma ba kan alheri ba ne. To wannan taimakon ku za mu yi, masu yi su bari. Kawai dalilin ke da ko da mutum ya yi a da, yanzu ne ya cika fom ɗinmu ya shigo muka yi recognize, ya bari, sai ya tuba, afallahu amma salaf. Baranan da ya ada Allah ya yafe, ba zai hana mu ba certificate ba.
Babu shakka samun damar sanya ƙa'ida akan yadda ake gudanar da huɗubobi da wa'azi a ƙasarmu ta Najeriya, musamman arewacin ƙasar Najeriya, na buƙatar tantancewa da tsaftacewa da sanyawa cikin ƙa'ida, domin ana so a wuce gona da iri. To amma wato abin harshen damo yake da shi. Wato ita gwamnati sai ta bi abin cikin hankali da taka tsantsan. Shin ita ɗin gwamnatin tana da masana da ta yi tanadi ta ajiye su waɗanda suke da ilimin addinin da za su iya tantance hudubobin nan, ko kuma za su iya tantance malamai ko kuma masu wa'azi da yadda kuma za a yi wa'azin? Babu shakka duk wanda ya ga abin da gwamnatin nan ta taso da shi abu ne wanda yake mai kyau, amma kamar wato raddu fi'ilin ne, ana so a mai da martani ne akan wasu abubuwa da suke faruwa a nan jihar Niger. Akwai wani mai wa'azi wanda ma da ya tashi ya kafirta ma kowa a Najeriya. Kowa ya ce masa kafiri ne. Kaga wannan abu ne wanda yake babu kyau. Kuma gashi nan zaka ji dai irin sakarci da gabanci da rashin hikima da rashin sanin ya kamata da bin son zuciya na 'yan bani na iyan da suke cewa su malamai ne alhalin ba malaman ba ne. To wannan shi ya harzikar da nake kyauta zato ita gwamnatin jihar Niger ta ce cikin na so ta yi wannan maganin wannan al'amari, kuma matuƙar in an bi abin cikin ka'ida to insha Allah ta'ala fa abu ne wanda yake da kyau. Najeriya ce kaɗai ko kuma arewacin ƙasar nan, duk da ka tashi ka dama ka ce kai malami ne kawai shikenan. Da ka samu microphone ko ka sa na'urar ɗaukan hoto na majigi ɗin nan, to fa mutum fa in ya su kwani dokinsa sai ya faɗa abin da iyayen farko ma ba su taɓa ji ba, ya zagi wanda yake so, ya fasikantar da wanda yake so, ya kafirtantar da wanda yake so, ya bid'antar da wanda yake so, kuma ya ci mutuncin magabata, bai bar manya ba, bai bar yara ba, bai bar matsakaita ba, ya ta zage-zage kuma ya kwana lafiya. Wannan a Najeriya kaɗai ake. Wallahi baka isa ba, ko kai ne malam taɓa sama ka je ƙasar Makka kawai ka ce za ka fara karatu, baka isa ba. Akwai wata ƙungiya da ta je ma ta tafi da microphone ɗinta a wurin masallacin Annabi, ta ce shikenan gashi ita ma za ta yi wazi. Tuni jami'an tsaro suka yi awon gaba da suka ce ku kuma ku ne su a sun zo su yi wazi, suka ce musu nan Najeriya ne, su ba haka suke yi ba, sai an tantance ka an san kai wane. Amma a tantin ku, tunda ku alhazai ne, tantin ku, gidan alhazan ku da shemomin ku, wannan kwaje ku yi wannan ƙasar ku ce abin da kuka saba. Amma ka fito ƙasar Makka haka kawai ka ce wai yau ka zo wai kai mai wa'azi ne, baka isa ba.
Wato a taƙaice dai ana buƙatar sanya ido saboda.